Cikakken bayani akan yadda aka kama shahararren ɗan tawayen nan mai suna Mahmud Salah, shugaban ƙungiyar FPL. A ranar yau ne muka samu cikakken bayani akan yadda aka kama shi shugaban 'yan tawayen ƙungiyar FPL, ƙungiyar nan mai ƙoƙarin tayar da tarzoma a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar, wadda ta ɗauki tsawon lokaci tana kira da a saki tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohammed. Haka zalika suna barazanar kai hari ga wasu wurare na arziki da ma'adanai na ƙasar Nijar. Haka zalika suna barazanar tayar da zaune tsaye, musamman ma a ɓangaren gwamnatin CNSP. Yanzu ba buƙatar mu yi bayani akan abubuwan da suke yi, za mu yi bayani ne akan yadda aka kama shi shugaban 'yan tawayen. A ranar yau ne muka samu rahoto kan cewa ya je cikin garin ne, garin Gatrom, inda ya je domin ƙoƙarin yi wasu siye-siye, daga bisani kuma ya dawo cikin daji inda suke da zama. Wato kamar yadda kowa ya sani dai, dama mazauna ne na yankunan Sahara, wato cikin duwatsuna da kuma wasu wurare wanda suke kusa da iyakar ƙasashen guda biyu, Nijar da kuma ƙasar Libya. A yanda bayanin yake nuni da cewa ya shiga cikin gari, sai kuma bataliyan nan ta wato masu aiki a ƙarƙashin Khalifa Haftar, wanda a nan ne a cikin garin Gatarom jami'an tsaro suka ci karo da shi, inda daga bisani suka kama shi, inda ake zargi da akwai wasu kayayyaki a cikin motar da yake ciki, na wato kayayyaki irin makamai ko wasu kayayyaki wanda aka hana a ringa shiga da su ko kuma zirga-zirga ɗauke da su cikin mota. Sai suka kama shi inda suke binciken shi, daga bisani kuma suka buɗe huskar shi, wato lokacin yana da rauni, da suka buɗe huskar shi sai suka ga shi ne ɗan tawayen nan wanda ƙasar Nijar ta ɗauki tsawon lokaci tana nema. Daga bisani kuma suka gane kan cewa ashe su kansu gwamnatin ta ƙasar ta Libi tana neman shi, domin ana zargin su da shige da fice da kuma ma'amala da miyagun ƙwayoyi. Haka zalika ana zargin su da yin da fatauci da ƙwayoyi da kuma makamai wanda aka hana ma'amala da su da shige da fice da su a cikin ƙasar ta Libi. Inda daga bisani aka kama shi, wanda a halin yanzu dai yana riƙe a hannun su hukumar ƙasar ta Libya, wanda dai har ila yanzu gwamnatin ta jamhuriyar Nijar ba ta yi bayani a kai ba, inda kuma ba shakka gwamnatin ta Nijar da Libya, musamman ma a wannan lokacin, suna da kyakkyawar alaka wanda akwai jituwa ta musamman tsakanin su. Haka zalika suna tafiyar da harkokin kula da ɓangarorin iyakokin ƙasar guda biyu na bai ɗaya. Akwai bataliyoyi da dama wanda suke taimake ni in taimake ka a ɓangaren tsaro a yankin na ƙasashen guda biyu. Wannan ya sanya ake kyautata zaton ba shakka cikin sassauƙan al'amari gwamnatin ƙasar ta Libya za ta miƙa shi ga hukumomin Nijar, wanda kowa ya san yadda gwamnatin CNSP take ƙoƙari akan ganin cewa duk inda wasu ɓata gari suke sun shiga hannunta. Inda daga idan ba kuma ci ba dai batun a 'yan kwanakin baya gwamnatin ta CNSP ta yi ma duk wasu 'yan tawaye da 'yan ta'adda ta yin zo a rungumi zaman lahiya, a zo a gina ƙasa. Wasu daga cikin 'yan tawayen kuma da ma 'yan ta'addan suka amsa kiran, kamar irin masu Idris Madaki da wasu makamantansu, sun amshi kiran gwamnatin suka kuma rungumi zaman lahiya ba tare da sun amshi komai ba. Amma kamar su Mahmud Salah da irin su Riz Akbula, wanda su sun shahara sosai a wannan ɓangaren, kamar yadda 'yan magana suke cewa wanda ya nisa baya jin kira, wannan dalilin ya sanya ba su amsa wannan kiran ba, sai ma ƙara ƙaimi da suka yi da yin kiranye-kiranye da ma aikata wasu muggan ayyuka wanda gwamnatin za ta ji haushin su. Duk da a halin yanzu dai za a iya cewa ƙarya ta ƙare. Tsohon abokin nashi kuma ɗaya daga cikin shika-shikan gwamnati, shika-shikan ƙungiyar tasu ta FPL, Idris Madaki, ya yi tsokaci akan kama su, inda daga ƙarshen bidiyon nan za ku ji abin da shi Idris Madaki yake cewa a wannan ɓangaren. Jan kunne ne ya yi da kuma gargaɗi ga matasa, musamman ma wanda suke zaune a inda suke da kuma wanda suke ƙoƙarin shiga cikin wannan harkar, har ma wanda ba su da yunƙuri. Duk wasu matasa dai ya yi kira na bai ɗaya. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a bayyana ta yadda za a yi masanya tsakanin gwamnatin ta Nijar, wato lokacin da hukumomin na ƙasar ta Libya wanda za su miƙa shi ga gwamnatin ta jamhuriyar Nijar. Hukumomin da suka kama shi, wato bataliya mai lamba 87, su ne aka bayyana cewa sun kama shi a wannan yanayi, a wannan wuri na cikin garin Gatarom, wanda dai a halin yanzu ba shakka yana hannun jami'an tsaro. A yanda al'amarin da ya faru tun a ranar jiya da maraice ne aka a ranar jiya Asabar da maraice ne aka ce wannan al'amarin ya faru, amma a ranar yau 23 ga watan Fabrairu ne aka bayyana ma 'yan jarida abin da ya faru, wato cikakken yadda aka kama shi da kuma shaida ta gani da ido wanda ya tabbatar mana da cewa a halin yanzu yana hannu. Wannan ya sanya muke ƙara farin ciki, muke ƙara nuna jin daɗin mu da irin wannan abubuwan da suke faruwa, kuma muna fata nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan shi ma babban mai gidan nasu Riz Akpla ya shiga hannu, wato duk wani wanda ya nisa dama an ce baya jin kira, amma insha Allahu ƙarshen su zai zo. Ga kaɗan daga cikin jawabin da tsohon abokin nashi ya yi akan kama shi da aka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. Al'ummar mu ta Nijar, mu ci gaba da addu'a, kuma mu ci gaba da gode ma Allah. Zuwan Cani saman milki ba ƙaramar nasara ba ce, ba ƙaramar ci gaba ce gare mu. Kuma tun da yau CNSP ta amshi milkin ƙasar mu, kullum ci gaba ne muke na muke ta gani. Surtout in ka ɗauki abin da ya danganci tashe-tashen hankula da suka yi yawa, insha Allahu ƙasar mu ta Nijar, alhamdulillah, za mu cewa komi yana nan yana sauka ƙasa-ƙasa, lahiya tana nan tana zuwa. Yau mun tashi kenan da labari wanda an kame Mahmud Sala. Mahmud Sala, idan ba ku mance ba, wani lokaci tare ne muke. To Allah da ikonsa, mu mun ka dawo gida domin mun ga hanyar da CNSP ta ɗauka na ci gaban ƙasar mu ta Nijar. To yana daga cikin mutanen da suka ce ba su dawowa. To yau dai ya shiga hannu, ya shiga hannu insha Allah. Sai dai muna sauraren mu ga hanyoyi da matakan da ita gwamnati za ta ɗauka don ya shigo hannunta insha Allah. Shi dai ne mun ka zo mu tabbatar da mutane kuma 'yan uwa su gane. Duka mutanen da kun ga abin da muke so, abin da nake son mutane su gane. Kun ga mutanen da ke sa ka tai ka ɗauki makami, mutanen da za su tura ka, mutanen da za su baka kuɗi, kun ga yau duka babu su. Kun ga yau duka babu su. Kenan in wani ya zo ya yaudare ka ya baka makami don ka tai kai mai aiki, wallahi ka ɓata rayuwarka. Kenan matasanmu a kiyaye. Zan fara kawo muku abin da danganci waɗannan fannoni na waye ma matasa da kai don a kiyaye faɗawa cikin wannan hanya. Muna yi ma mai girma mai daraja shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani godiya, kuma muna roƙon Allah shi ƙara mai lafiya da ƙarfin gwiwa na tunkarar maƙiyan Nijar duka inda suke. Kuma ƴan uwanmu duka ta ko'ina wanda ke da makami, ya kamata ku gane a komo gida, a komo gida tun da kingin wuri, a kama ƙasar nan domin mu ƙasar mu faɗi. Salamu alaikum.